Barka da zuwa tashar tsakar gida. Wata musulma mai rajin kare haƙƙin mata ta ce hukuncin da aka yi wa wanda ya wa Annabi ɓatanci a Kano ya yi tsauri. A jiya ne dai muka ji cewa wata kotun shari'ar musulunci da ke Hausawa Kano ta yanke wa matashi Yahaya Aminu Sharif hukuncin kisa saboda samun shi da laifin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hukunci ya samu karɓuwa wajen musulmai daga arewa, inda wasu kuma daga kudu suka riƙa sukarsa. Wata mai kare haƙƙin mata, Fakariya Hashim, ta yi Allah wadai da wannan hukunci. Ta ce babu abin da mutum zai faɗa da ya kamata a ce an yanke masa hukuncin kisa. Ta ce yanke hukuncin kisa saboda ɓatanci take haƙƙin bil'adama ne, da kuma gwamnati ya kamata ta hana aiwatar da shi, kamar yadda ta bayyana a shafinta na Twitter. Ta ci gaba da cewa waɗannan jihohi ba su ne suka yanke wa mayaƙan Boko Haram da suka kashe mutane hukuncin kisa. Inda ta kuma ƙara da cewa abin da ya kamata a yi shine a aike wa mawaƙin da wasiƙa cewa abin da ya faɗa bai kamata ba, amma ba hukuncin kisa ba. Da wasu suka ciccike ta kan wannan lamari, sai ta mai musu da martanin cewa sun tashi suna ganin addinin musulunci a matsayin addinin faɗa, shi yasa su ma komai sai da faɗa suke yin sa. Wani kuwa daga cikin masu yi mata raddin tsakure ya sanya mata daga wata lakca ta marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, inda yake magana kan tabbacin hukuncin kisa kan wanda ya zagi Annabi, kamar yadda za ku gani yanzu.
Ko da mutum ya tuba, tubar sai dai ta amfane shi a lahira, amma a duniya kashe shi ake. Sai dai zartar da hukuncin baya hannunka, baya hannuna, baya hannun wannan, yana hannun hukuma. Ya zama wajibi hukuma ta kashe shi, ya zama wajibi alkali na kotun musulunci yanke masa hukuncin kisa a kashe shi, saboda shi datti ne a cikin jama'a. Dan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarshen ta'addanci kenan a ban kasa. An gane ko? Ko da mutum ya ce ya tuba, alkali ba zai ce an yafe kisan ba, sai a ce to wannan tuban ta maka amfani a lahira watakila, amma dai anan sai mun kashe ka dan kar wani ya ƙara zagin manzon Allah. Wannan shine hukuncin sa. Idan ba a yi masa wannan ba kuma to kenan bai halatta mutane kuma su rinka mu'amala da shi ba, bai halatta a bashi aure ba. In yana aiki ƙarƙashin ka kamata ka kore shi, ba da wani amfani. Datti ne shi, bai kamata kana zama da shi wuri ɗaya ba, bai kamata ma a rinka masa magana ba ko ya masa sallama. A mutumin da baya ganin annabinka da kima, to kai kuma wace kima zaka bashi, wace daraja zaka bashi? Dan Allah a wajen ku akwai wani abu mai kima mai daraja da ya wuce manzon Allah? Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu.